Salamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da jarumi, kun san shi, shi ma yana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood 100%. To aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Jarumin mu, muna da tambaya guda 100 da za mu yi maka. Da fatan dai ka tana da amsoshinsu.
Insha Allah.
Da farko jarumin mu, za ka faɗi sunanka, bacin ka faɗi sunanka za ka ba masu kallonka, masu sauraronka takaitaccen tarihin rayuwarka.
Assalamu alaikum masoya masu kallo na, wato sunana Isa, wanda ake kira da Isa Shanawa, wanda daga cikin history ɗina shine ni ɗan Gandun Albasa ne, Kano, Municipal Gandun Albasa. Kuma ina cikin wannan masana'anta tun shekara 2000, sorry, har zuwa yau ina cikin wannan masana'anta. Kuma alhamdulillah na shigo ne a matsayin producer, ba matsayin actor ba. Na shigo masana'antar fim a matsayin producer, har na yi wani fim ɗina, rikicin, sorry, Sarauta ne, wurin 2006 na yi wannan fim ɗin. To amma a wannan fim ɗin Allah ya jarabe ni, asara ne, saboda babu abin da Allah baya jarabar ɗan adam. Na kashe kuɗaɗe a lokacin gurin ₦200,000, lokacin ana comedy film zamanin Ɗan Auta. Na kashe 200,000 a fim a wannan lokacin, amma abin da na sayar da fim ɗin nan ₦70,000. Amma haka na karɓi kaddara, saboda haka Allah ya tsara mu. Wannan shine daga cikin kaɗan irin history ɗina a wannan masana'anta.
To yanzu Isa Shanawa, Na ji ka ambaci 70,000, fim ɗin Hausa sukutun guda 1 and 2, 3 and 4 ka sai da shi 70,000, ya aka yi hakan ta kasance?
Na. Alhamdulillah, ba cuta ta aka yi ba, ba wani ya zalunce ni ba, a'a, don duk abin da na kashe a cikin fim ɗin nan ni na biya mutum da kaina, ba abin da wani ya mun, komai ni na kaina kaina. Wato jaraba ce ta Ubangiji. A lokacin ana cikin ɗan hayaniya tsakanin gwamnati da 'yan fim, har ya kai ya kawo al'umman gari, abin ya shafi har ga al'umman gari, ya zama da cewa fim ɗin ma in aka kai inda jarumin da ba a so a lokacin sai abin ma fim ɗinka. Wannan abu yana ga cikin abin da ya taɓa ni, ya sa na yi asarar dukiyata. To amma duk da haka bai sa na bar masana'antar ba, kuma bai sa na gudu ba, bai sa kuma na zarge wani ba, a'a, na ci gaba da ma'amala ta a cikin wannan masana'anta yau da gobe, har Allah ya kai ni muka haɗu da wani bawan Allah wanda baran a yi sirrin rayuwata a masana'antar fim baran manta da su ba. Wato mutum ɗaya ne zuwa biyu, mutum ɗaya ne zuwa biyu masana'anta ba.
Wa da wa kenan?
Wato akwai mai gidana wanda har gobe har jibi muna tare, shine Abubakar Jibo. Wannan mutumin yana ga cikin mutumin da ya encourage ɗina, ya bani goyon baya a lokacin da nake cikin wani hali, lokacin da na shiga wani kaga ko duk duniya babu mutumin da zai iya aikata wannan in dai ba mutumin da yake da ƙarfin zuciya ba. A haka na koma nake welfare, producer ya koma welfare. A haka muka haɗu da mai gidana wanda ba na manta shi, Abubakar Jibo. Ya ce min, "Isa, na samu labari kayi fim kayi asara, kuma yanzu gashi nan ka koma kana raba abinci a location, kuma raba abinci a location baya cikin sana'a da zai iya riƙe mutum a masana'anta." Ce eh. Ya ce, "To ka zo in koya ma kyamara, ko kuma akwai wani abin da kake so ka koya." Bai ji daɗi ba, ransa ya ɓaci a lokacin. Sai bayan mun tashi daga location ɗin ya same ni ya ce min, "Isa, da wannan welfare da kake a location, ka zo in koya ma kyamara, ko kuma akwai wani abin da kake so ka koya a masana'antar nan, ka faɗa min sai in haɗa ka da wanda zai koya ma." Sai na ce masa ni ina sha'awar lighting. To bari manta ba, a shekarun baya gurin 2003 akwai mutumin da a shekarun baya gurin 2003, 2002 zuwa 3 zuwa 4 ice mun zo koya, ya koya min light a lokacin. To ina da shagon ɗinki na a lokacin 2003, ina da shagon ɗinki, wannan samun kuɗi a lokacin ban koya ba.
Amma da yake Allah cikin ikonsa ya sa wannan mutumin ne zai koya mun, wato shine Isa Madadi. Sai Abubakar Jibo mai gidana wanda yake alfahari da shi, sai ya sami Isa Madadi. Dama a location ɗin ma da Isa Madadi muke. Sai ya sami Isa Madadi, ya ce mishi, "Isa Madadi, ga wane ka koya masa light." Sai ya ce, "Ai to ai wane ɗin nan, wane ai tun shekara gudun 2003 zuwa 2004 na ce zo koya masa, amma Allah yi bai zo ya koya ba. To amma tun da yanzu gashi nan Allah ya sa ta hanyar ka zai zo, gashi kuma ya ce abin yake so ya koya, light ɗin yake so koya, to shi ka babu matsala." Isa Madadi, Jibo ya ɗan da Isa Madadi, Isa Madadi ya koya min light. Na ci gaba da light. A harkar light ɗin, alhamdulillah, baran manta ba, na samu rufin asiri. Domin da harkar light na gina, na samu fili, na siya fili da harkar light. Na samu rufin asiri, na yi fina-finai gurin guda uku da harkar light. Duk da fina-finai ma yanzu ba su ke shi wasu irin dai wannan ibtila'in da ya ƙara zuwa ya sami harkar fim. Ina da fim EFCC wanda baran manta ba da yadda wani abokina Buhari Kurma za mu yi wannan fim ɗin, muka haɗa kuɗi. Kai, a cikin abin da muka haɗa, mai gidana Abubakar Jibo wanda ya gaya ma ina alfahari da shi, yana daga ciki, ya ban gudumawa sosai a cikin wannan fim ɗin EFCC. Kuma babban fim ne da manyan jarumai.
Su waye a cikin wannan fim ɗin EFCC?
EFCC a wannan lokacin akwai Bosho, akwai Bashir Naya, akwai Lilisko, akwai Shehu Hassan Kano, akwai Rama MK da sauran jarumai dai ga su nan bila adadin a cikin wannan fim. Akwai Rabiu, akwai Daushe. Babban fim ne, kuma ina da cikin ina gaya ma cewa mai gidana Abubakar Jibo ya ban gudunmawa sosai a wannan fim ɗin. So da fim ne ba ni kaɗai ba, da ni da amini na ne, wato Buhari Kurma, wanda muke haɗa kuɗi mai fim da shi. Da shi muka yi wannan fim ɗin, amma har yanzu ba mu sake fim ɗin ma ba.
To yanzu kana so ka ce dai a masana'antar Kannywood akwai abubuwan da kake yi, ba iya abu ɗaya kake yi ba?
Gaskiya ba iya abu ɗaya nake ba. Wato a masana'antar, kamar da faɗa ma tun a baya, producer ne shiga ne na harkar fim, executive producer.
Wanda zai fito da kuɗinsa ya shirya fim.
Wannan shine abin da ya kawo ni harkar fim.
Daga nan kuma sai ka koma me?
Daga nan sai na shiga harkar light. Daga nan kuma na faɗa acting. Dan bara manta ba, bara manta da wani abokina ba, Mubarak GY, wanda fim ɗinsa na farko ma ina ga cikin mutanen da ya shiga ya fita har fim ɗin har kai fim ɗin a gama. Kuma fim ɗinsa na biyu, na uku, ni ne jarumi, ni ne jarumi. Akwai wani fim ɗinsa da ya yi, Mai Zamani, Mai Zamani, fim ɗin Mubarak GY ne, ni ne jarumin ciki. Akwai fim ɗinsa Jini Na, ni ne jarumin ciki. Kuma fim ɗin nan wallahi mutane sun kalla, kuma sun duk wanda ya gani a lokacin ya kalli fim ɗin ya ce fim ɗin ya yi. So na gode wa Allah, ina cikin harkar fim ban fita ba, ina cikinta da daɗi da ba daɗi muna cikinta, domin ita ce sana'armu, ita muka runguma. Kuma alhamdulillah, duk abin da zaka rungume shi tsakanin da Allah, to za ka ga rufin asiri a cikinsa. Kuma ni na ga rufin asiri a harkar fim, na ga rufin asiri. Kuma kamar da ya faɗa, ba zan manta da mai gidana ba, wato wanda kullum ina alfahari da shi, wato Abubakar Jibo, ina alfahari da shi. Ina da cikin mutumin da ya ban gudunmawa sosai 100%. Kuma ina godiya da duk mutanen da suka ban goyon baya a baya ma, ban manta su ba. Ina godiya da irin goyon bayan da suka bani da gudunmawa da suka bani. Dan duk wanda ya baka gudunmawa, ko da naira ne ko na cewa zuwa ne ta shawara ce, ya baka gudunmawa.
To a lokacin da ka shiga masana'antar Kannywood, wace matsala ka samu ko kuma wace gudunmawa wani ɗan uwa ya baka, ko na gida ko na waje?
Na'am. To, alhamdulillah, ala kulli hali, wato ni tun da na zo na sami iyayena, wanda a matsayin wanda take uwata, ita ce uwata a jihar Kano, wato kakata wanda nake hannunta. Dan ni a hannun kakata nake. Dan ni zama da uwa da uba ba wani zama ne da iyayena sosai ba, sai dai in je gurin su kawai ziyara in dawo. Kakata ita ce na zauna a hannunta, ita ce madadin uwa.
To yanzu wanne har dai ka faɗi nasarorin da ka samu a masana'antar Kannywood ko? To ana kallon 'yan fim 'yan iska ne, duk wani iskanci da suka aka ɗauko sai a ce 'yan fim ne. Ya kake ganin wannan abin, 'yan iska ne ko a'a shaci faɗi ne kawai na mutane suka kiyasta suke faɗa, ko ya abin yake?
To alhamdulillah, ni dai na san ala kulli halin duk wani ɗan adam a gurin Ubangiji mai laifi ne. Babu wani ɗan adam tsarkakakke a gurin Ubangiji. Babu shi sai mai tsoron Allah. Kuma tsoron Allah ka ba kai zaka cewa ni ne mai tsoron Allah ba. Al'umma ne Za su nuna cewa wani mai tsoron Allah ne. Wani ina biyayya ga Ubangiji, wani ina bin dokokin Ubangiji.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk wani ɗan adam zai ce ɗan fim kaza ne, to ya kamata ya tuba wa Allah, domin ba shi ɗan fim ba, Allah ne ya ɗan fim, i shi da ba ɗan fim ba, i kuma wanda ɗan fim, i mu a matsayin ɗan fim. Saboda haka ni ala kullum hali ina so mutane su gane cewa dukkanin wani ɗan adam ko da yana aikata wani abu da kai a gurin ka kuskure ne, to face babu wani abin da zaka masa face addu'a, ko ka ja ka kira shi in kana da alaka da shi, ka kira shi ka ce masa wane, abu kaza abu kaza da kake yi ba mai kyau ba ne, ya kamata ka gyara kaza. Zagi da tsangwama da baƙaƙen magana ba shi ba ne mafi a'ala a tsari na addinin Islama, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya turo ya zo mana da gaskiya, ya ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Menene alkhairi? Shine in ka ga ɗan adam na wani abin da ba daidai ba, kirawo shi ka ce masa wane, kaga kaza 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 ba daidai ba ne, kaza shine daidai. Kaga kai koyi ga bayan halitta kenan.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Amma dan ka bi son zuciyarka kana zagin wani bawa na Allah, wannan son zuciya ne, wannan kuma tsakaninka da Ubangiji, don ba kai ka halice shi ba. Allah ne ya halice shi a matsayin sa ɗan fim.
Gaskiya ne.
Baka da wani abin da zaka yi masa da ya wuce addu'a in ka ga yana aikata wani abu da ba daidai ba.
Gaskiya ne, shine aka ce faɗi alkhairi ko kai shiru.
Wannan shine. Sai ga da Allah ina kira ga al'umma, ina kiran al'umma, al'umman musulmai, dan Allah mu yi koyi ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu daina bin ta son zuciya.
Gaskiya ne.
Dukan mu na gaya muku cewa da mu da wanda suke zagin mu yan fim din da wanda ba yan fim din ba, babu wani tsarkakke a gurin Ubangiji face mai tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Kuma tsoron Allah ka ba kai zaka faɗa wa kanka kai ne mai tsoron Allah ba ne, al'umma ya cewa ne mai tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Saboda dukan mu ba masu mai ba ne.
Gaskiya ne.
Za mu iya yin kuskure, za mu iya yin ba daidai ba. Kuma ina jan hankali ga 'yan uwana 'yan fim, duk da mu ma muna da namu laifin mu ma. Mu mutane ne wanda al'umma suke kallo yau da gobe. Sai ka dan Allah mu dinga kiyayewa, mu dinga kiyaye dokokin Ubangiji, mu dinga kiyaye dokokin Ubangiji a duk inda muke. Wannan wasu mutane suna zagin mu ne saboda wasu abubuwan da muke, wasu mu suke aikata, ko kuma abubuwan da mu muke aikatawa na ma'amala. Wannan mutane suke ganin cewa mu kaman ba mu da tarbiyya ko ba mu da da'a. A'a, wallahi muna da tarbiyya ko muna da da'a, domin da yawan mu da gidan iyayen muke fitowa, kuma bayan muka je gidan iyayen muka ce za mu fita, iyayen mu suke cewa Allah muka albarka, Allah a fita lafiya a da lafiya, su ma fatan alkhairi. To kaga duk mutumin da yake da iyaye da su masa fatan alkhairi, in zaka fita ce ma a da lafiya, Allah ya tsaye, to bakin wani ai bai sai kama ka ba.
Gaskiya ne.
Ni dai shawara ne shine yake kira ga ƴan uwana ƴan fim, dan Allah mun samu ma kanmu haɗin kai, mu yi ƙoƙari mu sama da kanmu haɗin kai.
Ga yawa yanzu masu kallon ka sunanka.
Sunana Isa, wanda ake kira da Isa Shanawa.
Isa Shanawa.